Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV. Ƙauran Gwandu Television.
A ci gaba da zagayen ƙananan hukumomin jihar nan da mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwamnan Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya ke yi. Gwamna Idris ya sake fitowa tare da rakiyar tawagarsa, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, ƙungiyoyi masu zaman kansu, matasa maza da mata, har ma da ƙabilu daban-daban mazauna jihar Kebbi domin su raka gwamna Idris wajen zagayen godiya ga al'ummar jihar nan da sun ka jajirce don ganin samun nasarar jam'iyyar APC a zaɓen shekarar ta 2023 da ya gabata. Daga ƙaramar hukumar mulki ta Suru, mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu da tawagarsa wato suka isa ƙaramar hukumar mulki ta Koko Besse, a inda mai girma gwamna da tawagarsa sun ka samu kyakkyawan tarbo na marhaban ga ɗumbin mutanen ƙaramar hukumar mulkin ta Koko Besse. Kafin jawabinsa a garin Besse, sai da shugaban jam'iyyar APC na jiha, Alhaji Abubakar Kana Zuru, ya karɓi 'ya'yan jam'iyyar adawa ta PDP da sun ka sauya sheƙa zuwa su kimanin 60 zuwa jam'iyyar mai mulki ta APC.
Ta bismillah don kai bayani, sai mu je ku gaisa da mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Muna cike da farin ciki na wannan visit da mai girma ya nuna a wannan ƙaramar hukuma ta Koko Besse. Muna yi ma kowa fatan alheri da Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya maishe ku lafiya. Mai girma, muna cike da farin ciki duba da duk alƙawuran da aka yi muna an cika, kuma duk buƙatun da aka zo da su yau an cika. Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka.
Dalilan da ya sa ya kamata mu mara ma Ƙauran Gwandu baya. Alhamdulillahi, ga ciyaman ɗinmu ya yi bayani da bakinsa kuma kun jiya. Kamar yadda muka yi muku bayani kuma kuka gamsu. To alhamdulillahi, babban abin farin ciki shine yanzu Koko Besse ta zama lebu. Your Excellency, in wancan zaɓe APC ta yi shara ƙura na tashi, to haɗewan ga yanzu 2027 an yayyafa mata ruwa, ka yayyafa mata ruwa. Don haka ina ganin abin da ya faru ne 2007 shine zai faru 2027, cewa kowa ya bi. Insha Allahu kuma za a ga sakamakon wanga haɗewan, don haɗewan ga wannan ba ƙaramin alheri ba ne, tun da ga mu mun zama abu guda, dama abu guda muke. Kamar yadda mai girma ciyaman ya ce, dama mun saba riƙe ta kuma mun iya riƙe ta. Ba koya muna za a yi ba, mun saba mun iya. Don haka insha Allah mai girma gwamna za ka ga sakamako. Kuma abu da zan ƙara maimaitawa bisa ga alherin da kake ta yi, duk wanda ka ji ana ce mishi ni ma a bani, ni ma baka bani ba, ko kuma ka ba wancan, ka ba wancan, ka bani, ka ba wancan, ka to ranka ya daɗe, da Allah akwai abubuwan da muke roƙo Koko Besse. Abin da muke roƙo, kaga hanyar ga da ta fito daga Koko ta yiwo nan Besse, da kuma wadda ta tashi daga Besse ta yi Zaria, ranka ya daɗe, muna roƙo. To alhamdulillahi, yo ja daɗi nan kaɗai suna ciki. To kun ji wata faɗuwa ya yi daidai da zama, mai girma gwamna ya bashe ta. Ranka daɗe, tun da dai gaisuwa kake ta yi, akwai wanda ta tashi daga Ladi zuwa Manyan Tafuka. To alhamdulillahi, mun gode.
Ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya Da ya nuna mana wannan ranar da Allah ya kawo mu wannan gari mai albarka, garin Bese, headquarter karamar hukumar mulki ta Koko Besse. Mun yi farin ciki sosai saboda in ba a manta ba, shekara ɗaya da wani abu da suka gabata mun zo wannan garin, mun yi kamfen kuma mun nemi goyon baya, kuma Allah ya taimake mu mun samu nasara. Domin kaga ya dace mu sake zagayowa, ba saboda komi ba, saboda mu yi godiya ga al'ummar karamar hukumar mulki ta Bese.
Shiga gaba ɗin, shiga gaba.
Gwamnati jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Ƙauran Gwandu, kamar yadda kowa ya sani, tana yi wa al'umma jihar Kebbi adalci bakin gwargwado. Ana yin ayyuka na alheri wurare daban-daban. Da muka gana da malumanmu da uwayen ƙasa da hakimai, mun gaya musu abubuwan da gwamnati ke. Na ba da tabbacin idan Allah ya samu ka ci gaba da samun dama a shekarun duk da za mu yi mulki, in Allah yadda za mu dinga ba da takin zamani ga manoma kyauta. Kowane azumi gwamnati za ta fitar da abinci a raba ma talakawan jihar Kebbi kyauta. Wannan gwamnati ba gwamnati da ka ba da wai subsidy ba, ko ta ce ta hidda abu ta ce a saya. Muna da tabbacin wannan kuɗin kuɗin al'ummar jihar Kebbi ne. Saboda haka idan aka yi ayyuka na alheri, su kuma mutane a waiwaye su, a samu wasu abubuwa na alheri a basu. Shine muke yi, muna ba da ilimi na sakandare da na university kyauta. Kowa ya sani, saboda kawai muhimmancin da mun ba ilimi, wannan gwamnati ne ta gyara makarantun ne na firamare da na sakandare guda 1,816, kuma an sa kayan aiki a ciki. Kuma mun gina sabbin makarantun ne guda 326, kuma an sa kayan aiki. Haka za mu ci gaba. Duk wanda a ɗan jihar Kebbi wanda yake karatu a tertiary institution, gwamnatin jihar Kebbi tana biya mai registration kyauta. Gwamnatin Kebbi tana biya ma 'yan makaranta waɗanda suke karatu a ƙasashen waje, ana biya musu kuɗin makaranta na registration kyauta. Saboda mu jihar Kebbi free education muke basuwa. Kuma domin mu tabbatar da cewa 'yan makaranta waɗanda suke karatu a secondary schools, na mata da na maza, mun inganta ci da 'yan makaranta. Inda aka hito ana kashe miliyan 200 ana ci da 'yan makaranta, amma yanzu mun inganta cisuwa, mun maishe shi miliyan 300. Ba saboda komi ba, saboda waɗannan yaran da suke karatu su samu ingantaccen abinci domin su zauna makarantun nan. Duk wayannan abubuwa muna yin su ne domin mu ɗauke ma al'umman. Wani yana da yara, misali kana da yaro uku, an ce za ka biya ma kowane yaro 100,000 na registration ɗin shi. To kaga ba za ka iya ba saboda nauyin ya yi yawa. So saboda haka shi yasa muka hito da wannan bada ilimi kyauta, ba saboda komi ba, saboda mu ɗauke ma uwayen yara nauyi, saboda yara su samu dama ci gaba da karatu, domin idan Allah ya kaddari suka kare za su tsaya da ƙafafunsu. An yi magana hanya, a chairman da sauran jagorori waɗanda suka baro waccan jam'iyya suka zo nan cikin jam'iyyar nan ta APC, ya yi koke, kuma koken ko da ya yi shi bisa hanya shi ke. Wannan hanya mun ba shaida tsakaninmu da federal government.
An ba kamfanin Habib Engineering, su ne za su yi aikin nan, kuma insha Allah kwanan nan za su fara aiki. Hanyar Koko Lani da dai sauransu, wannan hanyar mun ba shaida ita kuma kwanan nan za a zuwa fara aiki. Saboda haka Yawuri, masarautar Yawuri, mun yi musu ayyuka na alheri. Duk wanda zai je Yawuri zai je ya duba ya ga irin abubuwan da muke yi. Masarautar Argungu ita kanta ana na ana yi musu ayyuka na alheri a cikin gari da kuma gyaran asibitinsu. Gwandu da yake Birnin Kebbi capital ce ta Kebbi State, kuma kowane ɗan jiha yana bugun gaba da wannan Birnin Kebbi ɗin. Wanda duk ya je Birnin Kebbi zai ga Birnin Kebbi ta canza. Sanin da an kai mata inda an kai to yanzu ba haka take ba. Muna yin waɗannan abubuwan ne domin a faɗaɗa lilwantuwar al'umma. Sa'an nan Zuru local government ɗin nan guda huɗu waɗanda suke da matsala hanya, duk lokacin da zaka je Zuru sai ranka ya ɓaci, ba inda zaka hito ma Zuru ka isa cikin daɗin rai. Saboda haka gwamnatin jihar Kebbi za ta yi flagging off wannan hanyar jibi in Allah ya gwada muna. Muna nan kuma mun fara gyaran asibitoci. Asibiti wannan ta Koko Besse, saboda ta zama kamar referral asibiti, ba sai a ce sai an ɗauki mutane an kai marasa lafiya an kai su Birnin Kebbi ba. Wannan asibiti za a gyara ta kuma za a inganta ta, sa mata kayan aiki, ba saboda komai ba, saboda al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Besse su mori wannan aikin da aka yi. Daga ƙarshe, jibi in Allah ya gwada muna za mu yi flagging off sati na biyu cikin February aikin noman rani. Za mu ba da injinmuka masu aiki da sola. Gwamnati tana da injinmuka da na sola da na CNG da dai duka, kusan injin 30,000 za mu raba manomanmu, kuma za mu ba su takin zamani kyauta. Na faɗa cewa kowace shekara za mu ba manoma, manoman ba sai sun je su sai taki ba, za mu ba su takin zamani kyauta. Daga ƙarshe, muna ƙara gode ma wannan mutane wannan ƙaramar hukuma, saboda koyaushe mun ka zo Koko Besse Local Government za mu fita da farin ciki, kuma ko yanzu na yin Allah da za mu fita da farin ciki. Muna godiya duka waɗanda suka zo daga wurare daban-daban, da musamman da mutanen da suka baro jam'iyyar can suka dawo nan cikin jam'iyyar APC. Ina ba su tabbacin cewa gwamnati za ta yi musu adalci, za a yi ma kowa adalci in Allah ya yarda. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ƙara ba mu ƙarfin ɗaukar nauyin da an ka mun gode, Allah saka alheri.
Ƙarshen rahoton kenan daga fadan gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.